Zaƙi. Lemu ana samun shi ne ta itaciyar ko kuma bishiyar lemu. Yana zuwa ne cikin nau'ika daban-daban da dama, wanda zuwa yau an san ɗarurruka sosai da sosai na wannan, wanda zuwa yau an san shi sosai da sosai na wannan lemu kenan. Sannan kuma yana zuwa ɗanɗano daban-daban. Lemu kuma tsohon kayan marmari ne tabbas, wanda an fara girbinsa ne shekaru dubunnai da suka gabata, kuma yana ɗaya daga cikin kayan marmari mafi yawan amfani da shi a duk faɗin duniyan nan. Akan sha lemun zaƙi ne hakan nan, ko kuma a matse ruwansa domin a haɗa lemun sha, ko kuma akwai wasu amfani da dama sosai da ake yi da shi ta hanyoyin da ake iya sarrafa wannan lemu. Me ake iya samu a cikin lemu? Lemu dai akwai sukari da yawa sosai a cikinsa, kuma kashi 87 ɗinsa ruwa ne. Sannan kuma akwai sinadarin fiber wanda yake da amfani ta wajen gyara wato magudanar abinci da kuma taimakawa wajen haɗa bayan gida ta inda ba zai daɗe ba a cikin ciki. To dai ana samun wannan da kimiyya da yawa a cikin lemu. Sannan sai kuma a sinadarin kitse ko mai da kuma protein ba shi da yawa a cikin lemu. Akwai vitamin C mai matuƙar yawa, saboda kuma lemu yana ɗaya daga cikin wato guraren da ake samun vitamin C mafi yawa. Sannan kuma akwai vitamin A sosai, akwai vitamin A kaɗan da kuma vitamin E, su ma ba su da yawa a cikin lemu. Sai kuma sinadarin calcium da potassium, wanda dukansu sanannu ne wajen taimakawa wajen ginin ƙashi da kuma haƙori, duk ana samun su a cikin lemu. To, wace fa'ida kuma ta kiwon lafiya za a iya samu a lemu? Lemu yana ɗaya cikin ta yadda aka san shi da wajen warkarwa. Yakan taimakawa wajen warkar da ciwo, kuma hakan yakan zo ne saboda vitamin C da yake da yawa a cikinsa. Vitamin C har ila yau yana taimakawa wajen hana wasu abubuwa da kan iya kai ga wato a cutar daji kenan a cikin jikin ɗan adam. Sannan kuma yana ƙarawa garkuwa ta jikin ɗan adam ƙarfi. Sannan kuma an ga cewa akwai sinadarin folate a cikin lemu wanda yakan iya taimakawa wajen rage wasu daga cikin matsaloli da za su iya samun kamun zuciya. Sannan sai kuma sinadarin fiber da yake da shi a cikinsa sosai, wanda ita ke taimakawa wajen gyara magudanar abinci da kuma taimakawa wajen haɗa bayan gida.